Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Mutum ne aka kama bisa shune da wasu mutane suka yi cewar ana zargin cewa yana da alaƙa da 'yan ta'addar Boko Haram. Bayan kama wannan mutumin ba tare da gudanar da wani ƙwaƙƙwaran bincike ba, aka aika da shi lahira. Sai dai bayan kashe shi ne sai wani daga cikin waɗanda suka ɗauki doka a hannu yake ba da shawarar cewa ya kamata ko binciki wayar hannunsa, wataƙila za ku samu lambobin irin mutanen da yake kira waɗanda yake da alaƙa da su, ko a biye su a kakkama su ɗaya bayan ɗaya. Sai dai sun ci karo a cikin wasa da abin da ya sa suka ruɗe take a nan, kowannen su ya kama magana, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wancan. Ƙarshe kuma suka fara ɓoye-ɓoye, ta za a ɓoye wannan abu da aka aikata? Sai dai mutane sun riga sun gani, babu damar ɓoyewa. Gina rami abin ne wayar shine mafita, ko a jefa ta a ruwa, ko a tarwatsa ta? Duka wannan ba zai ba su mafita ba. Dole ne jami'an tsaro su karɓi kes ɗin su yi bincike. A cikin wayar sun ci karo da bidiyoyi na wannan bawan Allah da wasu saututtuka nasa yana aika da saƙonni zuwa ga mutane, yana mai raddi zuwa ga wayancan 'yan ta'adda tare da kira ga hukuma akan ta ɗauki mataki akan waɗannan mutane. Wataƙila ire-iren waɗannan misalan sun faru da yawa a ƙasarmu yayin yaƙi da ta'addanci wanda ake yi da sunan ƙungiyoyi na sa kai, wanda ba zai yi jami'an tsaro daga cikin 'yan sanda da sojoji su kama wani su zarta masa da hukunci ba tare da aiwatar da cikakken bincike ba. Shirin da muka gabatar muku a jiya na wani bawan Allah a jihar Katsina wanda ake zargi cewa 'yan sa kai sababbi na jihar Katsina sun kashe shi cikin minti 30 kacal da kama shi wannan mutumin ba tare da gudanar da kwakwaran bincike ba. A yau Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi fashin baki akan wannan batu, inda ya bi jawaban iyalin wannan mutum da makusantansa filla-filla, ya ƙarin bayani tare da kawo wasu misalai na wasu mutane waɗanda ake zargin cewa 'yan sa kai sun raunata su ba bisa ka'ida ba a jihar Kaduna da wasu sassa. Haka zalika malam ya kokwanta akan yadda aka kashe wannan mutumin a daidai lokacin da yake furta kalmar shahada. Duk da yake mun kalli bidiyon a wancan shirin, sai dai wannan fashin baki ne yana da matuƙar kyau mu kalli wannan fashin baki na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, saboda ya faɗaɗa fashin baki akan wannan batu, yana mai bin gaba-gaba game da maganganun waɗannan mutane, yana zaƙulo muhimman abubuwan da ke ciki tare da faɗakar da hukuma da mutane game da hatsarin da ke tattare da ƙungiyoyin ɗaukar doka a hannu, ko da ku an kira su da suna ƙungiyoyin sa kai.
Bari mu fara ba da misali da wannan.
Ya kamar kullum. Yanzu wannan hoton da kuke gani akan wannan bidiyon, ko in ce yana motsi, wani bawan Allah ne mai suna Yunusa Yusuf da ke garin wato unguwar Dosa da ke nan garin Kaduna. Kamar da kuke ganin hoton, sun je wani aiki ne a tsallaken Kaduna, wato New Millennium City. To suna cikin aikin sai aka samu wasu ɓata gari sun yi ɗauki wani miliyon na window haka. To shine a wasu 'yan ƙato da gora da suka kama su, suka kama dukansu, sai da aka mashi karya uku, aka karya mashi kafar dama, aka karya mashi hannu. To na san za ku so ku ji yadda abun ya kasance tare da su. Bari mu ji yadda abun yake.
Aiki ne muka je yi a Millennium ɗan Bushiya. To da muka je za mu kai mu 11, sai wa'yansu daga cikinmu sai suka je suka musu ɓarna da aka tafi cin abinci. To shine to da aka dawo sai su wa'annan 'yan JTF suka zo suka ce ai akwai ɓarnan da aka yi musu. Sun ce an ɗauke musu aluminium ne na window aka ɓaɓɓalle musu. Kuma tabbas a lokacin da aka je aka abinci da kowanne suka tsaya a wurin su ba su je cin abinci ba. To daga cikinsu ne wa'yansu daga cikinsu ne su suka je suka yi wannan abun. Suka ce kowa ya faɗa, kowa ya ce bai san an yi ba, kowa ya ce ba shi ba ne. Suka ce to kowa ya kwanta ƙasa. Suka ce kowa ya cire rigunan shi. Kafin mu kai ga kwanciya suka fara dukanmu da goruka ta ko ta ina suke duka. To ni lokacin da suka so buga min a kai sai na sa hannuna haka. To ina sa hannuna a kan sai kawai na ji kawai an buga hannuna. Sai nake ce mai ofisa ka oke kana da bakin da za ka yi magana. Sai kawai ya ƙara zuwa ya ƙara buga min a daidai wurin da ya buga min ɗin. Sai na yi shiru na kwanta, ya ce in kwanta. Yana ka ce mana kowa ya sa hannayen shi a ƙasa haka ya kama kunne kuma ya miƙar ƙafafuwan shi. Haka nan muka miƙar ƙafafuwan mu nan. Ya ce A buge bayan shi da sandan nan. Haka nan wayan suna yin ƙasa ana naka musu sandan nan, wasu na ƙasa ana buga musu sandan nan. Tun ƙarfe 4 suka, kuma tun ƙarfe 4 suke bugun mu har bayan magariba bugun mu suke, ba su tsaya ba. Tun ƙarfe 4 suka fara bugun mu har bayan magariba dukan mu suke, kuma ba wai da bula irin abin nan gora. Aka ta bugun mu a wurin nan. Sannan sai wayansu daga cikin mu suka ce ku fa ku tona wannan abin ya faɗa ko za mu samu sauƙi a wannan abin. Sai wani daga ciki sai ce eh ai kayan shi ne. Ai tunda dai NJTF ɗin an ce za a yi mana sauƙi, to nasu ne, a yi haƙuri. Suka ce abin da suke nawa ne kuka yi wannan abin? Ya ce shi da abokin shi ne gashi nan. Sai suka ware shi a gefe. Na ce musu ni.
Idan kun fahimci ɗin ke lokacin da abin ya faru, tunda an ce a inda sun tafi sun cin abinci, a inda sun tsaya ba su tafi ba, don su ɗauki mataki. Shin bai kamata su yi ƙoƙarin su gano suwaye suka tafi cin abinci ba, suwaye aka bari a gurin? Ɗaya kenan. Gane cewa ga waɗanda suka ɗauki kayan nan mutum biyu ne a cikinsu. Yanzu shi wannan yanzu da garin suka karya shi har guri uku, ya za a yi da haƙƙin shi? Ɗaya kenan. Sannan abu na uku, abin da muke magana dama a yanzu kai da ake ƙoƙarin za a ɗauka mutane ne da fa sun riga sun saba ɗaukar doka a hannunsu. Shin kuna ganin na idan abu ya faru su ba a koya musu investigation ba, bincike? 'Yan sanda ne, a cikin 'yan sandan ma za ka ga akwai waɗanda suke ƙwararru wajen tambayar kada waye sa su gane cewa me ya faru. Don girman Allah mu yi wa kan adalci. Yau aka yi mu wannan, ka ƙaddara cewa ɗan uwanka ne, bisa ga zargi ba su da tabbas suka karya shi har guri uku haka, don Allah ya za a yi? Amma bari mu bar shi ku ji.
Sai suka yi tambaya a lokacin da yaushe aka yi wannan abun. Sai suka ce ai lokacin da aka je cin abinci ne. Sai suka tambaya waye aka bari. Aka ce an bari da ni muna nan a wurin, an bari da wayannan mutum biyun. To ni dalilin da ya sa har ban je cin abincin tare da wayancan ba, saboda akwai itace da muka sassara a wurin, shine nake ɗan yin itacen ina zuwa can ina tarawa. Wallahi daga nan suka dinga dukan mu. Suka ce to ni ma in tashi in koma cikin su waɗanda suka yi wannan ɓarnan. Dukan wannan da suka yi wannan ɓarnan ni ma ka suka dinga buguna, wai ni ma na gani ai na san da wannan abun amma kuma ban faɗa musu ba. Sun karya ni a hannu. Ƙafafuwana guda biyu ga su nan duka ƙafafuwan duk a karye suke. Kuma daman kuɗin ma da suke biyan mu ɗin ba wani kuɗin kirki ba ne, muna dai zuwa ne kawai saboda ba yanda za mu yi. Abin da suke ba mu.
Kana da iyali?
Ina da iyali.
Matanka nawa ko mata nawa?
A guda ɗaya ne sai yara guda biyar ne.
To ɗaya daga cikin iyayen wannan bawan Allah da aka ma wannan aika-aikan, to shi ma mun zanta da shi a inda ya bayyana mana matakin da suka ɗauka da kuma yadda suka samu labari.
Sai yake ce min kawu kama mun kafafuwa na a sa mun filo a ƙasa. Sai nake cewa yau wato tunda yana iya magana ma alhamdulillah. Kai gini ya faɗo, mota ce ta ture ka? A'a. Faɗa kuka? Ya ce min a'a. Me ya faru? Sai ya ce min ai yan Kadgis ne ko JTF ne ko me su ne. Na ce to wani irin duka ne wannan, duka da me? Sai ya ce da gora. Gorori ne suka yi maka haka? Ya ce min eh. Na ce to a ina ne? Ya ce ma to lokacin ƙanin shi baya na yana Abuja. Kar in ɗauki abu a kaina ni kaɗai, tunda baban shi ba iya magana zai ba bare mama. A je a yi report. Sai na ce ba maganar report ba ne yanzu, maganar treatment ɗin shi na fi so in fara yi. Saboda in na ce zan ɗauke shi a mota, a sa shi a mota a kai shi asibiti, a kai shi police, abin zai ta yin worse, ya je ya dawo, ya je ya dawo har jikin shi ya yi tsami, ba zan iya jin daɗi ba. Daga baya gyaran ya zo garin gyara a ƙara nemo ɓarna. Sai da muka yi kafin ma a gama gyara ɗorin, ni na garzaya mun tafi police station da kawuna babana. Mun je ta ɗan bushen, mun je report. To daga ciki mun tsinci yaro gudan da abin shi ma ya faru da shi.
Muka tafi da shi can police station ɗin. Shi ma da ya je, the same thing, ya tafi da report ɗin ya, saboda mu tun da ban inda abin ya faru shi ya faɗa. Su kuma police ɗin ma nan da nan su ma suka ɗauki mataki a kai. Tunda DPO mun je mun same shi yana jiran mu mu zo wurin ɗauki statement. Nan take ya tada DCO da wasu police guda biyu. Ba ma mota, ya ce su ɗau mashin su je wurin, tunda tsakanin police station ɗin da wurin da abin nisa. Don gaskiya ni wannan DPO na yaba mai, tun ajiya na ga ƙoƙarin shi, saboda mutumin nan tsakanin da Allah muna wurin nan tare da shi. A wurin muka je muka iske shi da lokacin da abin aka ce ga abin ya faru, ya je wurin ya zauna, bai bar wurin ba sai ƙarfe 12 saura kwata na dare. Sun turo mana wani Roxy ne da kuma wani wai second in commander nasu ne na nan wurin. Eh, wai mu zo da Allah mu yi haƙuri, za su ɗauki, suna ba mu haƙuri. Na ce to mun ji haƙuri dama, ko ku ba mu ko kar ku ba mu haƙuri, mu ya zama dole a wurinmu. To wai yanzu me muke? Suka tambaye mu ya za a yi, ai abin da za a yi ya rage a wurinku. Shine sai shi Roxy din yake cewa to yanzu neman maslaha za a yi. Na ce mai maslaha ƙwaya ɗaya so me? Sai kawu na ce mu a'a, ku dakata, ku je ku yi shawara me kuke so a yi muku. Sai suka zo, to su yanzu magana muka ce musu to na farko ba ma shi iya wannan yaron shi kaɗai ba, har da sauran yaran da aka doka, me ya faru, me suka yi musu? Na farko za a ɗauki nauyinsu. Na biyu, shi wannan da yake kwance a gida da matan shi da 'ya'yan shi, za a ɗauki nauyi kuma treatment ɗin shi za su yi har sai ya warke. Na ukunsu, akwai yaron da aka fasa ma waya, za su biya shi wayan shi. To yanzu ma ni baro wanda na maganan wayan ce suke ce min su suna neman alfarma mu. Na ce alfarma wace iri? Waye mu yi haƙuri mu yi magana, za su ɗan yi mai wani abu. Yanzu mu abin da muke nema kawai shine duk abin da hukuma ma za ta iya ɗauka ta ɗauka a kansu. Mu muna nema a bi ma waɗannan yara haƙoƙinsu gaba ɗaya. Man wannan mai iyalin a bi mai haƙe shi.
To masu bibiyan mu, irin dai wannan abubuwan da kuke gani.
To kun ji abin da ya faru wannan fa a jihar mu ta na san unguwar da abin nan ya faru, a nan fa ya faru ma. So mu uzamin fa din da ake maganan aikin sakan nan fa, ba fa wasu sababbin mutane ɗauka wanda ba su da alaƙa da aikin nan ba, aka yi musu tirenin aka ba su makami, waɗanda aka samu a kai suna yi da wannan rashin tarbiyyar na ɗaukar doka a hannu, su ne kuma ake upgrading ɗinsu a ba su makami. So zan tafi wanda ya faru a Katsina kwanan nan, wannan shine ya fi kowanne daga hankali. In dai kana da imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ka ji abin da ya faru, wallahi ko kukan ido ba sai ka yi kukan zuciya akan abin da ya faru. Wannan ba shi ne. So kamar yadda Dr. Ahmad Musa Filin Sandi ya faɗa, asalin fitinan nan ta bandit fa da ta fara daga ɗan gulbi, daga fa irin wannan abin da ne in sa kai wajen ɗaukar doka a hannunsu da fa abin ya faɗi. Ashe ko waɗanda za su zo yanzu, abin da an yi an yi an yi ba a ga natijarsa ba, suke shi za su kafa yanzu, wallahi haifan ma da ɗa mai ido ba. In ma ana so a yi abu na farko, ya zamanto aikin musu shine kawai su su kamo su miƙawa an tsaro na 'yan sanda su bincika, su ma kotu suke kaiwa, ita take yin hukunci. Amma a bar mutanen nan bisa zargi ko tuhuma suna iya karya mutum guri uku ba tare da bincike ba, daga nan kuma kisa ya biyo baya. Wallahi muna ganin wannan abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan kenan. Saboda haka bari mu bar shi ya ƙara samun.
Ba jami'in tsaron da aka ba dama ya doke ka har ya karya ka so uku. To albishin da zan muku masu mu nan da waɗanda suka yi aika aika nan yan ƙato da gora yanzu suna hannun jami'an tsaro kuma ana bincike. Insha Allah duk yadda binciken ya kaya za ku ji daga gare mu. Muna
Ne. So gaskiyar magana, ita kanta gwamnati, wannan aikin na 'yan ƙato da gora da ake yi ya kamata ta mai tunani da kuma makomar abin. Mafi karanci daga cikin abin da za su yi wa aikin nan tsari, ya zamanto aikin da za su yi kawai shine su kama. A hukunci ba nasu ba ne, ko jami'in tsaro bai isa ma wannan hukuncin maballantana wanda ba jami'in tsaro ba. Wannan kenan.
Bari mu tafi wato bidiyo na biyu bayan wannan. Maganan aikin 'yan sa kai da ake yi, wanda kun ga wancan da na saka na mu na garin Kaduna, abin da ya faru bisa ga zargi da tuhuma ba tare da tabbatarwa ba, suka zo suka karya mutum har guri uku. To yanzu bayan sun karya shi ne aka dawo ana tunanin to yaya za a yanzu? Ɗaya kenan. Yanzu wannan mutumin, abin da zai ɗaga maka hankali, a ce lahazan mutum ta ƙarshe da kalmar shahada ya mutu yana la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, a sa bindiga a fasa mai kai da ƙirji da ciki. To wannan shine abin da ya fi komai tashin hankali. Don Allah, yaya za a yi da kalmar shahada saboda alkiyama? Ita ce maganar da ake. Amma bari mu sa mu ai haƙuri.
Wallahi wallahi ba mu san wannan labarin takamaiman daga ina ya fito ba, ba mu da masaniya. Shi kan shi bai san me ke ma'assashin wannan magana da aka furta mashi ba. Muna so a gano shin wannan magana wai daga ina take, daga ina ta samo asali, wane ne wanda ya liƙa mai wannan baƙin cikin da tambarin a zuri'a shi.
Dan me za a yi mai irin wannan kisa? Shin minti 30 har sun ga 'yan sanda, har sun ga kotu, har kotu ta yanke masa ku je ku sa ku kashe, har gwamna ya sa masa hannu ku kashe shi? Minti 30 duk ta yi wannan? Ba a yi mama adalci ba.
Mun zo mu
Kun ji, da kama mutumin nan da zartan mai da hukuncin kisa duka fa a within to 30 minutes fa. Sannan magana fa mutum ya mutu da kalmar shahada a bakinsa, wannan shine abin da ya fi komai ɗaga hankali. Amma bari mu ji ƙorafin matan da 'yan uwan shi wanda aka kashe ɗin, bari mu ji.
Kawo ƙorafi ne akan kisan mijinmu da aka yi. Ba mu san dalilin kisan shi ba. Fara yi ranar Litinin ne ba. Wanda na ji da kunnuwana ana faɗa cewa mijin maza a kashe shi da ɗan shi guda. Na yi baƙin ciki sosai a ranar.
Kun ji, da kunnanta ta ji ana tattauna cewa za a kashe mijinta da kuma babban ɗanta ko ɗansu. So shin idan zargi ake yi cewa mijin informer ne, shi ma ɗan da uban duka taruwa suka yi suna aikin informer? Amma bari mu ci gaba da ji.
Na zo ina gaya ma abokan zama na cewa kun ji abin na ji an faɗa cewa wa'yan shi ba. Amma sakamakon jita-jita da na fara yi ranar Litinin, na dawo wurin aiki, ba zan taɓa manta wannan rane ba. Wanda na ji da kunnuwana ana faɗa cewa mijin maza a kashe shi da ɗan shi guda. Na yi baƙin ciki sosai a ranar. Na zo ina gaya ma abokan zamana cewa kun ji abin da na jiyo. Kowa hankalin shi ya tashi. Na tafi wurin mahaifina. Na zauna ina kuka ina gaya mashi, ashe shi ma ya ji an faɗa cewa waɗannan sabbin ma'aikatan da suka zo da kansu suke faɗa za su kashe Alhaji Hamza da ɗan shi. Mu ba mu san dalilin kisan ba, amma kawai gari ya game da cewa kwanan shi ya ƙare, su ne ajalin shi. Na yi kuka ina faɗa mashi, shi ma ya kuka, hankalin shi ya tashi sakamakon ni ina da ƙananan 'ya'ya tare da shi. Muka rasa yadda za mu yi da abu ya afku. Na taso daga Islamiyya nake gaya, amma baba ya ba mu shawara cewa mu gaya ma Alhaji idan yana da wanda zai gaya ma a yi binciken al'amarin nan kafin haka ta kasance, saboda su mutanen nan sun ce an ba su oke da sun yi zargin mutum su kashe shi. Muna zowa zaure, kafin mu shiga cikin gida muka kira shi muka sanar da shi, hankalin shi ya tashi. Ya ce shi kamar shi za a ce za a yi mai wannan. Ya tashi da kanshi ya je wurin mahaifina, ba mai magani.
Daga nan sai ya nufi wurin Hamid Ahmad wanda tsohon kansila ne. Me ke faruwa kan haka? Ya zo da kanshi wurin yayar shi, wurin kanwar shi. Ya ce shi kamar shi za a ce za a yi mai wannan. Ya tashi da kanshi ya je wurin mahaifina. Ya gaya mashi yana kuka, yana kuka, babana na kuka, shi yana kuka. Ya ce a ban ma Allah komai saboda Allah shi ne zai mai magani. Daga nan sai ya nufi wurin Abdulhamid Ahmad wanda tsohon kansila ne kuma tsohon aminin shi ne, suna tare. Ya ce ga abin da ya ji amma yana so mutanen nan a yi bincike, shin wannan abu da ya faru me ke faruwa kan haka? Ya ce za a yi bincike. Shi wurin kanwar shi ina a waya cewa ina na ji wannan magana, na ce da kunnuwa na ji ba wani ya gaya mani ba. Ta ce to insha Allahu za a san yadda aka yi. Wanda rana ne da daddare muka ji cewa ga sunan sun zo a ƙofar gidan. Allah ya kuɓutar da shi, shi da sauran wannan shi Abdulhamid Ahmad ina gaya mashi cewa a yi bincike kan wannan al'amari. Kamar wani a ce shi za a yi ma wannan, kuku ne manya a garin nan. Bai kamata a ce an yi abu babu bincike ba. In akwai aka yi bincike duk wanda ya kamata mai laifi kasa kwanciya a matsayin shi na wanda ya riƙe zakka da mutunci da matukan mahimmanci. Duk garin zakka ba wanda ya ba zakka mahimmanci akan Alhaji Hamza. Rabin waɗanda ke aiki a cikin garin zakka shi ya ɗauke su aiki, inda za a samu mutum 10 wanda suka riƙe wani mulki a cikin garin zakka kamar duk abin da ya zo wurin shi sai an yi baƙin ciki da jin zahi. Suka tashi suka yi mana wannan kisan na wulakanci. Ya ce manya ko gida kuka kwan ba su ba Alhaji da rayuwar shi ba. Suka zo suka bubbuge mana gidaje, suka bubbuge mana ƙofofi, suka bubbuge mana wardrobe, suka cinye mana abincin da ke ciki wanda shi ne ma kaɗai ya ban mana a cikin gidan. Bai ba kaza, bai ba akuya da za a ce yau Alhaji ya tara wani abu wanda in ma zargin ne ake za a ce an gan shi da wata dukiya akan haka ba. Muna nema idan akwai yadda za a yi a bi mana haƙƙin mu akan wannan al'amarin da ya faru. Sun ce suna zargin shi ne akan infoma, wanda mu wallahi wallahi ba mu san wannan labarin takamaiman daga ina ya fito ba, ba mu da masaniya. Shi kan shi bai san me ke ma'assashin wannan magana da aka furta mashi ba. Muna so a gano shin wannan magana wai daga ina take, daga ina ta samo asali, wane ne wanda ya liƙa mai wannan baƙin cikin da tambarin a zara'a shi. Jama'a gari kowa kamar an ɗauki mataki kansu suna jin tsoro ma su yi magana. Sun ce ma wanda diye magana hatta jana'iza su sun ce ko zowa akai jana'iza doka za ta yi aiki kan wanda ya zo jana'iza shi.
Suna na Binta. Ya kuke da shi? Ni uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Lokacin da wannan abu ya faru, matar shi ta gaya mai ya je bincika ya ji ga wannan shugaban 'yan hunters wanda aka kawo nan cikin birni suka yi wannan kwas. Ya ce mani to Binta ya hito masallaci da asuba. Ya ce ga wurin Abdul Hamidu na hito. Abin da
Kun ji bayan ya mutu suka ɗauki mataki ga mutanen gari kuma suka ce ko jana'izar shi duk wanda ya kuskure ya zo jana'iza sai ya gane kuɗin shi. Dan Allah yaushe ne ku kaddara haka ya cancanci irin wannan hukuncin? Ba 'yan Boko Haram ba ne ke yin shi akan mutanen gari idan sun zo sun samu sa'a. Amma bari mu ci gaba, bari mu ji 'yar uwar shi abin da
ya faru, kina da labarin cewa an ce za a kashe ni da Mahiru? Na ce gaskiya ban ji ba. Amma ya ce to kin ji na je ga shugabansu na ce ya tara su ya bincike su ya tabbatar mani da wannan bayani, shin laihin ne ko me aka samu gari ne ko ga yaro na ko wani ya zo ya kawo masa labarin cewa ya ganni tare da wani mai irin wannan sana'a. Sai ya ce in taho gida abin da duk bincike ya kama zai neme ni. Sai na ce to ya kira ni ta waya In je ko kuma ya gaya mani, ya bani ba'asin wannan abu. Sai to har Allah Ubangiji ya sa akai mangarba wannan abu ya zo ya faru, bai kira shi ba, bai gaya mai ba. To sai da daddaren sai ya kira ni ta waya kafin su tai da shi. Sai ya ce, "Kin san inda nike?" Sai ni ce mashi, "I, an gaya mani ga inda ka samu mafaka saboda ka ce za ka tsira da rayuwarka, idan asuba ta kai sallah aka samu abun hawa ka kai rufat." Ya ce mani i. To sai ya ce, "To amma kin ga wannan mai gidan shi ya je ya sami Abdulhamidu, ya gaya mashi cewa gani nan gida nai, ya zagayo, ya turo ma'aikata da sun zagaye unguwar, ya ce ma mai gidan nan ya hita ya tai wani gida ya kwana, duk abin da ya faru ba abin da zai faru ba ruwan shi." Na ce, "To Allah ya sauwaƙe." Amma ya ce mani in zo ga gidan shi nan ana sara, in diba in ga su wane ne ke wannan aiki ga kyawaren shi. Mun taho da ni da ɗan shi wani, sai suka haska ni da hitila, suka ce, "Wace ce wannan?" Na ce, "Ni ce." "Ko ma kada mu halbe ki." Na ce, "Ni ɗin?" Suka ce mani i.
Kun ji wannan ƙanwan mai gidan ce lokacin da ta samu labarin cewa an je ana sarar gidan, sai ta ce bari ta je ta gani. Tana mace fa, daga nesa suka hasko ta da fitila, ce kawai ta koma, in ba haka ba za su harbe ta. Dan Allah, wannan ba sabon ta'addanci ba ne? Amma bari mu ji zuwa ƙarshe.
Sai muka juya muka ba su wuri. Suka ci gaba da aikin, suka ɓazge ƙyaware, suka kori bisashen, suka rigice abinci, har ɗakunan matan suka zazzage suka ci, wadirab ɗinsu suka kware, suka zudda kaya, ɗakin uwarshi suka zazzage kujeri. Abin da dai suka yi dai su suka sani. Sun yi ɓanna iya ɓanna. Shi ne muka ce shin su 'yan fashi ne ko ma'aikata ne ko su dai ba masu ceton rayuwa ne? Suka kama shi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi, har suka kai shi bakin gari yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mene maku? Ba mu barin ka yi bayani ka goga ma mushiri ko ka goga ma wani. Suka harbe, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yadda suka yi mai halbi uku yana nan kalmar shahada.
An keta mashi haddi, an keta.
Kun ji yadda abin ya faru. Wayannan fa su ne 'yan sa kan da aka ɗauka. Wayannan su ne ake sa ran wai za su kawo tsaro cikin mutane. Na ga wani ɗan uwa yana maganar Maiduguri, ka je ka bincika a Maiduguri. 'Yan sa kan kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro suka yi aiki. Kuma muddin aka bar abin a hannunsu haka, su za su kama mutum su zartan mai da hukuncin kisa nan take. To na rantse da Allah, wani ta'addanci sabo za a fara arewacin Najeriya. Saboda yanzu ku kaddara yanzu wannan yaron yanzu da shi da babansa aka yi target a kashe. Ya tsallake ba a same shi ba, sai aka samu baban shi. Yanzu kuna ganin cewa yayin da ya bi gwamnati ta yi wani abu akan uban shi da aka zo aka yi ma irin wannan kisan ba a yi komai ba. Sannan shi ana neman sa a kashe, next me zai in yana da hanyar bindiga ya rama abin da aka mai, kuna ganin ba zai ba? Wannan shi ne abin da muke faɗa. To the same irin wannan problem ɗin fa shi ne fa abin da mu Fulani a wasu gurare da yawa ba. Magana ta wannan abu, waɗanda suke tunanin a ɗauki 'yan sa kan nan, kamar yadda ɗaya daga cikin yaran Alƙwara yake yi, ya kamata ya zama daga cikin dokarsu da rule ɗinsu, aikinsu shine su kama ƙawa jami'an tsaro su bincika, in ya tabbata mutum ya yi laifi a mai hukunci. Amma barin su cewa su za su ɗauki doka nan take da kama mutum da zartan mai da hukuncin kisa a ƙasa da minti 30, irin wannan hanyar, wallahi wannan abin ba zai haifar da ya mai ido ba. Da haka muna kira zuwa ga gwamnoni da suke nan abin. Yanzu wannan jiha ɗaya ce ta kafa, sannan a wani yanki abin ya fara faruwa a haka. Don Allah, idan aka kaɗe jihohinmu gabaki ɗaya kuma a haka aikin nan zai tafi, don Allah zai zama mana alheri ko sharri zai zama? Sa ido, tunda an ce ana zargin informer ne. Idan informer ne, mafi karanci ya kamata a ce waya yake yi da Fulanin Buƙatar a fito mana da communication ɗin mutumin nan tsakanin shi da Fulanin daji, wanda zai tabbatar wa da duniya cewa informer ne. Sannan muna kira zuwa ga mai girma gwamnan Katsina. Wannan abin da ya faru, lallai wajibi ne akan ya binciki, ya sa a yi bincike menene gaskiyar lamarin abin da ya faru. Babban tashin hankalin a ce mutumin nan ya mutu yana kalmar shahada. Don girman Allah, yaya za a yi da kalmar shahada gobe alkiyama? Yaya za a yi da ita? Yaya za a yi da ita? So yanzu abin da muke so yanzu, tunda zarginsa ake informer nan yana da waya, a je kamfanin sadarwa na waya a sa su yi bincike. Idan an sa su sun yi bincike, to su fito da duniya sakamako, e informer ne. Lallai an samu communication, in ma ta hanyar text message ko ta hanyar suna kiran shi yana kiran su. In ba haka ba, yanzu duk ɗan da aka yi wa babansa irin wannan kisan a gaban shi, shi ya tsallake ya ba samu an kashe shi ba, kuma ya tabbatar da rayuwarsa ake nema. Dala daga ƙarshe me zai yi? Haka mu muna ba da shawara, in ma ɗauka za a yi, na farko ya zama waɗanda za a ɗauka su yi aikin sakan nan ba mu dama suna aikin sakan nan ba ne. A ɗauki wasu mutane sababbi wanda ba su da alaƙa da aikin nan, a ba su training aikin ɗaya kenan. Sannan na biyu, shawarar da muka bayar, muka ce in ma za a ɗauka, dole sai an samu wakilcin na ƙabilu na mafi yawa a wannan yankin don mutane su tabbatar da adalci za a yi. Na uku kuma, ya zamanto in sun kama su miƙa na 'yan sanda don bincike da tabbatar da laifi, su ya rataya a wuyansu a dokar ƙasa. Amma a ce su za su kama ke da zartan mai da hukuncin kisa nan take, wallahi wannan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka malamai ko su fito ko Allah ya sa kada su yi magana, mu dai in mun ga irin wannan kafin ta kwaɓe sai mun yi magana. Ko lahira aka je mu wallahi, dan da yawa suna gudun baƙin jini, ba sa son magana. Wannan shi yasa ba sa son yin magana akan irin wannan. To wannan da kuka ga ta fara ci a haka a haka, hatta Fulanin nan irin wannan abin aka fara yi musu, har abin ya zo ya zama haka haka ne. Wannan shine yanayin yadda ya kamata a ce an gudanar da aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu ga wato lafiya. Da ka ga rikicin ƙabilanci nan ana so a danno shi a yankin matsakanin Bafulatani da Bahaushe. Billahi allazi, gwamnoninmu da ke arewacin Najeriya, idan ba su yi ma abin nan kyakkyawan tsari ba, ya ƙara lalacewa wannan abin da suke so su kawo, wallahi tallahi su Allah zai tambaya. Sannan kuma wallahi duk abin da zai faru na lalacewar al'umma, tsaro ya ƙara ya mutsewa da sunan bari su kawo wannan amana al'umma suka yi ba gyara suka yi ba. Amma wanda yake ganin wannan abin da aka yi an yi daidai da masu cewa ya kamata a yi kaza, ka roƙi daidai ne, ka ce Allah ya sa kai ma ai ma babanka haka, shikenan kawai. Duk wanda ya gamsu da irin wannan matakin da aka ɗauka, to ya roƙi Allah cewa Allah ya sa ai wa baban shi haka, shikenan kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Haka da suke tunanin su kafa wannan abin, mafi ƙaranci daga cikin dokar da ya kamata a ce tana aiki a kansu, hukuncin kisa kama ba nasu ba ne. Ya kamata a ce jami'an tsaro na 'yan sanda da DSS su za su bincika wanda laifin ya tabbata su kai. Shine aikin da ya kamata a ce ana yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. 'Yan uwa, a yi haƙuri, zan tsaya nan, network ya wato matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.